Alaikum warahmatullah. To, ban ce zan cika baki ba, amma fa ina ga rabo da mutum a ce ya ga irin wannan manhaja ta Ramli gaskiya zai daɗe. Wallahi zai daɗe. Wato wannan manhajar na ƙirƙiro ta da fasahohi daban-daban. Don yanzu misali nan inda za ka zaɓi ummahatinka guda huɗun nan, ta nan kuma za ka yi zane-zane in kana so, kamar yadda kuke gani gashi inda za ka yi ɗigo-ɗigonka. Ga su nan bayan ka gama zuba ɗigo-ɗigonka sai ka zaɓa, saboda ƙa'idar Ramli dama ɗigo huɗu ake. To yanzu mu dawo ɓangaren ummahatu. A nan za ka rubuta auren, misali mu ce akan tafiya, akan tafiya. To yanzu mu zaɓi ummahatu, mu ɗauka mu ce ɗari, mu ɗauka mu ce ƙali dakili a ɗaya, ƙali dakili a ɗaya, mu ce rayya a biyu, ɗariƙi a uku, mu ce kausaji a huɗu. To gashi mun samu ummahatu, sai mu taɓa nan gurin haifar da ƙasa. Idan muka taɓa, gashi ƙasarmu ta riga ta haifu. In kana so kai tsaye haka za ka yi screenshot ka tura wa kowaye ya ma fassara. Idan fa kana so, idan ka so malam ka ɗan yi ƙasa kaɗan ka ga wasu abubuwan mamaki, amma kafin nan ga wasu abubuwa. Yanzu misali ƙali dakili, wannan tauraron da yake gidan ɗaya ka taɓa shi, in muka taɓa ga wasu bayanai da ya jero. Ya ce tafiyar da ya yi daga gidan shi zuwa nan ya yi tafiyar uku. Kun san a nan wani karatu na sauƙaƙe mai shegen wahala. Sannan daga gidansa na 15 zuwa gidan ɗaya. Sannan ga tauraron da aka binne a ƙasa Rahika. Sannan ga maɗalubin shi Kausaji, wai wannan ɗariƙi. Idan ka zo ƙasa ga nazarin shi, ga nuɗuƙin shi, ga ittisarin shi, ga infisarin shi, komai ya cire. To kuma kowane tauraro in ka taɓa haka za ka gani. Kowane tauraro a cikin ƙasar, kowanne in ka taɓa haka za ka gani. Idan muka yo ƙasa malam, ga gefen hukunce-hukunce nan gurin idan ka taɓa. Wato a wannan ƙasar da ka zuba ko a kan me ka zuba mu ɗauka in ka taɓa nan ga wannan hukuncin in akan aure ne. To gashi ya riga ya maka hukuncinka, an samu jama'a a ƙarshe. Ka ga ya ce an samu jama'a mumtajizin aure ne yana tsaka-tsakiya. Idan wannan ɗinka akan hukuncin mace tana da aure ka zuba, to ga hukunci ya fita tana da aure, an samu ijtima'i a bakwai. Idan hukuncinka akan koman aure ne, to ƙarshe ƙabla karija ce, ba a samu ƙabla karija kuma a ƙasar ba, ya ce ba za ta koma ba. A ƙasa ga su nan dai hukunce-hukunce malam, kuma ba ka buƙatar ka yi, kawai application ɗin ya zayyane maka kuma daidai ya zayyane, kar ma ka ce wai da kuskure. Allah shi yake yin daidai, amma fa na kwatanta a application ɗin nan gaskiya. Nan gurin idan ka zo, ka zo ka taɓa nan wajen. Gashi ya kawo maka bayanan gidaje, gidan ɗaya, gidan rayuwa, gidan biyu, dukiya, uku, 'yan uwa da waye da waye. Misali duk abin da tafiyar ka ta ƙunsa, kaga mu tun mun ce akan tafiya ne, kaga afuwa gidan tafiya gidan tara ne. Sai mu zo mu taɓa tafiya, gidan tafiya. Kaga abin da ya ce shaidar shi ne rayya, kuma yanayinsa shi ne sa'idi. Ya ce wannan shaida ce mai kyau, yana nuna nasara, cin buri, sakamako mai kyau. Ina fata ana fahimta. To mu yo ƙasa, ba a nan abun farin cikin yake ba. Wato ka inna lillahi wannan ƙira. Wato idan muka zo nan gurin ga inda abun farin cikin yake, amma sai dai gaskiya wannan ba lallai ya ma amfani ba sai kana da API, ba kowa zai wa amfani ba. Saboda haka kar ka sa rai ka ce zai zo. Yanzu misali zan rubuta in ce shin tafiyar da za a yi tana da kyau? Shin tafiyar tana da kyau? Tafiyar tana da kyau? Gashi na rubuta. Sai in taɓa nan gurin. In na taɓa wannan yalar rubutun, to gashi yana searching. A ɗan jira. Za a ɗan jira haka ɗan. Ya danganta daga yanayin gurin naka. Kun ga ga tambayan nan da na yi. Shin tafiyar tana da kyau? Tambaya ta kenan. Nan kuma ya rubuta ana aikawa.
Dole zai kasance datar ka a buɗe. Ƙwarai kuwa. To alhamdulillahi. Gashi idan muka duba ga fassara ya fito mana da ita. Da farko ya ce Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da sallama su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Ya ce ya ɗan uwa mai tambaya, ka zo gare mu da tambaya mai muhimmanci akan tafiya, shin tana da kyau kuwa? Ya ce bisa ƙa'idojin ilimin ƙasa, fassara ta ba da amsa mai zurfi da ta buƙaci kulawa ta musamman. Bayan nazari mai zurfi, to ga dai wannan fassarori ne ya kawo, inda gashi ya ce fassara mai zurfi game da tafiyar. Ya ce da farko idan muka duba tambayar ka game da tafiya, ana duba musamman ga gida na uku gajeren tafiya da kuma gida na tara dogon tafiya ko tafiyar ilimi. Ya ce gida na tara doguwar tafiya, wato tafiyar ma da za ka yi sai ya san wace iri ce. Allahu akbar. Malamai, application ɗin nan sai dai mutum kawai gaskiya yana da kyau. Eh, yana da kyau. Wannan dukka tawili ya kawo a kan tafiyar da za ka yi kowane gida ga su nan. Ta Allah dai ya sa mu dace. Application ɗin nan kuma a hakan so nake again insha Allah in ƙara zuba masa wasu abubuwa wanda in Allah ya yarda kowa zai samu sauƙin amfani da shi.